Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 20 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Jidda ce a zaune a bedroom ɗin Umma da ke mata tambayoyi. Ita dai ta sunkuyar da kanta. Umma ta ce, "Kar ki ji komai, ki faɗa min gaskiya, Jidda." Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ɗago kanta tana kallon Umma ta ce, "Da gaske ba komai, Umma." Umma ta ce, "Kin tabbatar?" A hankali Jidda ta gyaɗa mata kai. Umma ta ce, "Ya ce ya kawo maki mai aiki, haka ne?" Ta kalli Umma sannan cikin sanyin murya ta ce, "E." Shiru Umma ta tana kallon ta don sai take ganin kamar ba gaskiya take faɗi ba. Tausayin Jidda take a zuciyarta. Ta kwantar da murya ta ce, "Ni ba zan ce masa mun yi maganar komai da ke ba Jidda, ki bani amsar tambayoyina kafin su dawo masallaci yanzu." Jidda ta kuma wani murmushi ta ce, "Umma, na baki amsar ai." Umma ta ce, "To kina jin daɗin zaman gidan?" Kallonta Jidda ta dinga yi ta kasa cewa komai. Umma ta ce, "Ina sauraron ki." Lokaci ɗaya hawaye ya ka idonta, daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin. Ahmad ya shigo tare da Abu Turab. Sosai gabansa ya faɗi ya kalli Umma sannan ya kalli Jidda. Umma dai ta ɗaure fuska tana danna wayarta. Ahmad dai na tsaye bakin ƙofa bai ƙaraso ba, ya dinga fatan Jidda ta sanar ma Umma ba ta ɓoye mata komai ba. Abu Turab ya shafa kansa a hankali ya ce, "Umma, dare na yi, za mu wuce gida." Umma ta ce, "Okay." Wasu sabbin hawayen ya dinga sauka a idon Jidda. Gaba ɗaya Abu Turab ya kasa nutsuwa, kana ganin sa ka ga mara gaskiya. Umma na kallon Jidda ta ce, "Tashi ku je, sai da safe." Ta kalli Abu Turab tana goge idonta ya jefa mata wani kallo a fakaice. A hankali ta miƙe, hawaye ya ƙi tsaya mata, ta ce, "Sai da safe, Umma." Ba ta iya ta amsa ba Jidda ta nufi ƙofa. Abu Turab na kallon Umma ya kasa da murya ya ce, "Sai da safe." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Allah ya kai mu." Ya kalli Ahmad da har yanzu yake tsaye a bakin ƙofa, wanda har ransa yake jin hawayen da Jidda take. Abu Turab ya ƙi ce masa komai ya fita ɗakin. Maimuna da Siyama ne suka ɗau ma Jidda abubuwan da Umma ta haɗa mata tun ɗazu zuwa motar Abu Turab. Jidda dai na zaune gaban motar kamar ana daɗa tunzura ta da kukan da take. Abu Turab ya tada motar ya bar gidan, sai a sannan ya sauke ajiyar zuciya. Ya so ya yi ji daɗi sosai da Umma ta ƙi ce masa komai har suka isa gida bai ko kalli Jidda ba. Yana fakin ya sauka ya tafi ya kulle gate ɗin gidan ya dawo tsaye ya ganta jikin motar, fuskar nan nata kamar wacce aka aiko ma da saƙon mutuwa. Ya daira ya ce, "Ni zan ɗauko miki kayan naki da ke cikin motar." Ta juya ta buɗe bayan motar tana goge guntun hawayenta. Ta ɗau ledar hijabin da Umma ta yi mata da woma ɗin tuwo da miyar kuka da Umma ta sa a zuba mata. Da rara ya bi ta ya ce, "Za ki zo za ki saka ba za ki sake ko leƙa ƙofar gate ɗin nan ba, balle in bar ki ki bar ki je gidan Umma ki samu damar yi min hawayen iskanci." Kamar jiran jin hakan take ta fashe da kuka sosai tana kallon shi ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi kewarta nake, ba in so rabu da ita, shi yasa nake kuka. Don Allah ka yi haƙuri." Ko tanka mata bai yi ba ya nufi ƙofar shiga gida ta bi bayansa da sauri tana kuka. Ko tsayawa bai yi a falo bai wuce ɓangarensa. Ta shiga ɗakin ta ta ci kukanta mai isarta bayan sannan ta kwanta. Ƙarfe 11 da kusan rabi ya yi nokin ƙofar ɗakin ya shiga. Ganin ta yi bacci ya buɗe woma ɗin abincin da ta ajiye ƙasan ɗakin. Ya ga bata taɓa ba, duk da ya san ta ci abinci a can gidan, ko kayan jikinta bata cire ba. Wannan dalilin ne ya sa ya tashe ta.
Miƙewa zaune ta yi da baccinta da yake cinta a ido tana murzawa ya ce, "Me ya hana ki wanka kafin ki kwanta?" Shiru tai bata ce komai ba. Ya ce, "Dama ba kya wankan dare da na ce miki ki dinga yi kenan." Da sauri ta buɗe ido sosai ta ce, "Wallahi ina yi, ban san sanda na yi bacci ba." Ya ce, "To tashi ki je ki wanka." Kallon agogo ta da sauri ya haɗe rai ya ce, "Tashi na ce." A sanye ta miƙe za ta shiga banɗakin ya ce, "Da kayan za ki yi wanka?" Ba ta ce komai ba amma take cire kayan a gabansa. Ya ɗaura fuska ya ce, "Ba magana nake miki ba." Ta ɗan kalle shi ta zaro ido ta ce, "Tawul ɗin yana banɗaki ne." Tana faɗin haka ta shige banɗakin. Gefen gadon ya zauna yana nazarin maganganun da Umma ta yi masa a waya bayan sun dawo gida. Ya kasa manta kalmomin da ta yi amfani da shi. Ya san ko ma yaya ne Ahmad ba zai taɓa gaya mata zaman da yake da Jidda a gidan nan ba. Ya san ba zai taɓa ce mata babu auren su da Jidda kamar yadda ya sanar masa ba. Amma kuma kalaman sun mai nauyi gaba ɗaya, sai yake jin baya cikin jin daɗi kuma da akan Jidda ne. Ba shi da nufin ya cuce ta ko ya wulaƙanta ta ko ya saka rayuwarta a garari. Shi gaba ɗaya zuciyarsa a tsarkake take a kanta. Dafe kansa ya lokaci ɗaya ya shiga ya ɗago. Lokaci ɗaya ya ɗago jin wayar da ke hannunsa ya yi vibrating, ya duba ya ga Anisa ke kiran shi. Bai sake kallon wayar ba saboda sun yi magana ba da daɗewa ba. Bayan kusan minti 15 Jidda ta fito daga banɗakin sanye da kayan da ta cire. Kasa kallonsa ta ta ja gefe ta tsaya. Wani kallo ya dinga mata kafin ya ce, "Me hakan kika yi?" Ta ƙi yarda su haɗa ido ta ce, "Ni ba zan iya fitowa babu kaya ba bayan kana zaune a ɗakin." Daga sama har ƙasa ya dinga kallonta yana mamakin abin da ta faɗa. Can dai ya ce, "Ke kina da wani abin da za ki ɓoye min a jikinki dama, ƙwaila da ke?" Ta ɗan turo baki ta juya masa baya, tsaki ya miƙe ya nufi ƙofa ta bi shi da kallo. Murya can ƙasa ta ce, "Eh, amma ai ni ba muharramarka ba ce da zan cire kaya." Ganin ya juyo ta yi tsaye, ganin yanayin da fuskar sa ya nuna, gabanta ya fara faɗuwa. Ya ce, "Kika ce me?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "Ban ce komai ba." Dawowa ɗakin ya yi ta maraice tana kallonsa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ni ban ce komai ba." Ya ce, "Kika ce ni ba muharraminki ba ne?" Ta girgiza masa kai da sauri, bakinta na rawa ta ce, "A'a, ban ce haka ba." Sai da ya iso gabanta ya tsaya saboda tsoro ta ji mata kasa tsayawa, a hankali ya ce, "A ina kika san wanda muharraminki ne da wanda ba muharraminki ba?" Jin ta ki cewa komai ya mata wani tsawa da ya sa duka hawaye ya ka idonta ya ce, "Idan baki bani amsa ta ba na fara bal da ke sai kin ganki a ƙasa." Cikin rawan murya ta ce, "Ai da ina zuwa Islamiyya." Ya gyaɗa kai ya ce, "A Islamiyya kuma ba sanar miki hukuncin wanda ya ce zai kashe kansa ba?" Kasa cewa komai ta yi, wani haɗe rai ya ce, "Miƙe ki cire kayanki." Ta sake marairaice masa amma ganin kallon da yake mata ta miƙe da ƙyar ta gefen ido ta kalli banɗakinta. Lokaci ɗaya kamar ƙiftawar ido ta shige ta sa muƙulli, hannunta na rawa. Ya dinga kallon ƙofar. Can ya murmushi ya shafa kansa, lokaci ɗaya kuma ya haɗe rai ya fice daga ɗakin. Bai ƙarasa ɓangarensa ba wayarsa ya yi vibrating. Ganin mai kiransa sai da gabansa ya faɗi har ya kase bai ɗauka ba. Sai da aka sake kira sannan ya ɗaga, murya can ƙasa ya sallama ya ce, "Ina yini anti?" Ba tare da ta amsa ba ta ce, "Aliyu kana ina?" Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Anty ina Kano, ban dawo ba." Buɗe ƙofar sai ya shiga ya kulle haɗe da limshe ido jin abin da take cewa. Washe gari da safe, yanda Abu Turab ya sa ya samar masa mai gadi ya iso gidan da mai gadin. Abu Turab na kallon matashin mai gadin ya ce, "Yaranku nawa da matar taka?" Mai gadin ya ce, "Ɗaya ne kawai Alhaji, sabon aure ne." Abu Turab ya ce, "Ba damuwa, yau nake son ka fara aiki, sai ka koma ka taho da iyalan naka." Mai gadin ya rusuna da ladabi ya ce, "To na gode Alhaji, zan je ƙauyen namu yanzu sai in taho da su insha Allah. Allah ya saka da alkhairi." Abu Turab ya ce, "Amin, amma kada ka wuce ƙarfe 5 na yamma don zan koma gun aiki a yau."
Mai gadin ya ce, "Insha Allah." 5,000 Abu Turab ya bashi kuɗin motar zuwa taho da iyalan nashi, shi ma wanda ya kawo shi ya bashi 5,000. Bayan sun tafi ya koma cikin falo. Jidda na kicin tana ɗumamen tuwo da Umma ta bata jiya. Ya tsina fuska yayi yana kallon kicin ɗin don ko by mistake baya son warin miyar kuka, barin ma yanzu da take ɗumamawa. Hakan ya sa ya ɗau mukullin motarsa ya bar gidan zuwa inda zai je ya yi breakfast. Jidda na jin fitan motarsa ta jingina jikin bango tunda ta ji yana waya ko minti 15 ba a yi ba ya ce yau zai koma gun aiki. Ta ji gaba ɗaya mood ɗinta ya canja. Gaba ɗaya ba ta son zama ita kaɗai a gidan. A sanyaye ta kashe gas ɗin ta zuba tuwon amma ta kasa ci. Duk da zamansa a gidan da rashin zamansa kusan ɗaya, don ba wai yin wani magana mai tsayi yake mata ba, kuma ba waje ɗaya ma suke zama ba, amma idan yana gidan ba ta jin kaɗaici da kewa na damunta. Duk santa da tuwon, saboda yanayin da ta shiga sai ta kasa ci da yawa. Hakan nan ta miƙe ta kai kicin ta wanke plate ɗin, sannan ta wuce ta wanke bakinta. Komai da take yi a gidan ta yi turaren wuta ne kawai bata. Komai da take yi ta yi turaren wuta ne kawai bata sa ba. Ta ɗau turaren ta sauka falo ta sa, sannan ta zauna tana kallon yadda yake fita a hankali. Kana da ganin ta kasan jikinta a sanye yake. Buɗe ƙofar falon aka yi, Abu Turab ya shigo. Ta daga kai ta kalle shi sannan ta sauke idonta. Sai da ya ƙaraso cikin falon ta ce, "Sannu da dawowa." Bai amsa ba ya wucewarsa sama, ta gefen ido ta bi shi da kallo har ta daina ganin shi. A sanye ta miƙe ta wuce sama ta shiga ɗakinta ta kwanta tana kallon fuskar ta ta madubin press ɗin ɗakin. Da yammacin ranar tana tsaye jikin windo aka buɗe ƙofar ɗakin, tunda ta kalle shi sau ɗaya ta ɗauke idonta. Yana bakin ƙofar a tsaye ya ce, "Shuka kika yi a wajen nan da kike tsaya ko da yaushe?" Tana wasa da ‘yan yatsunta ta girgiza masa kai. Juyawa ya yi ta bi shi da kallon ganin jakar hannunsa. Da sauri ta bi shi ta ce, "Tafiya za ka yi?" Ya juyo ya ce, "Kina buƙatar wani abu ne?" Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Shi dai kallonta yake yana lura da ita duk a lokaci ɗaya. Sauke idonta ta yi saboda hawayen da ya kawo idonta ya ce, "Na ce kina buƙatar wani abu ne?" Ta girgiza masa kai. Hawayen da ke maƙale a idonta ya gangaro. Ta juya da sauri ta koma ciki. Da ido ya bi ta kafin ya bi bayan ta zuwa ɗakin. Durƙushe ya ganta ta ɗaura kanta saman gado, da mamaki yake kallonta. Can ya ce, "Ke kina da lafiya kuwa?" Ƙin ɗagowa ta yi tana shashsheka. Ajiye jakar yana kallonta, can ya ƙarasa kusa da ita ya tsaya ya ce, "Tambayar ki nake, kina da lafiya kuwa?" Still ta ƙi ɗagowa, ya daka mata tsawa ya ce, "Ba ki ji na ina miki magana?" Miƙewa ta yi, hawaye na kai komowa idonta. Ya dinga kallonta kafin ya ce, "Me aka miki?" Ta girgiza masa kai. Ya mata wani kallo ya ce, "Me aka yi miki na ce?" Cikin rawar murya ta ce, "Ba komai." Rungume hannu yana kallon ta, can ya ce, "Kina buƙatar wani abu ne?" Wasu sabbin hawayen na zubo mata, cikin rawar murya ta ce, "Tafiya za ka yi ka bar ni kaɗai babu kowa. Alhalin tsoron gidan nake ji." Kallonta kawai yake ya ma rasa me zai ce mata, can da ya ce, "Shi ne ya sa kike kuka?" Ta kaɗa kai tana kallon sa da idanuwanta fal hawaye. "Ok, yanzu in tafi da ke kenan?" Ta shiru still kukan tana kallon shi. Ya ce, "Buɗe baki ki bani amsa. Na tafi da ke kenan yanzu?" A hankali ta kaɗa kai. Daga sama har ƙasa yake kallon ta, tausayinta yake ji har ƙasan ransa. Amma bai nuna hakan ba. To ina ma zai kai wannan yanzu wani ya yi zaton matarsa ce. Ta ina zai fara tafiya da ita? Ita dai kanta na ƙasa. Bayan 'yan sakanni ya ce, "Ina wayar da na baki?" Juyawa ta sanye ta nufi gaban madubi. Ya bi ta da kallo har ta ɗauko wayar ta dawo ta miƙa masa. Amsa ya shiga call log ya ce, "Matso." Ba musu ta matso kusa da shi tana kallon sa, ya haɗe rai ya ce, "Wayan za ki kalla ba ni ba." Kallon wayar ta yi ta madubin press ɗin ɗakin. Ya kalle su duk tsayinta iyakar ta ƙirjinsa. Jin bai ce komai ba sai kallon wayar take, ta ɗaga kai a hankali ta ɗan kalle shi.
Ganin yadda yake kallonta ta kalli madubin ita ma. A hankali ta ɗan koma baya ganin dab da ita da shi ta sunkuyar da kanta. Ɗauke idonsa ya daga madubin. Idan bai son magana ya ce, "Ga namba na nan, idan kina son wani abu ko kina da wani magana sai ki danna nan, ki sake dannawa ki kira ni." Kai kawai ta gyaɗa. Ya jefar da wayar kan gado ya nufi ƙofa. Ta bi shi da kallo, sabon hawaye na taruwa a idonta har ya fita. Yau ɗin ma ta waje ya kulle ƙofar falon duk da kasancewar mai gadi da matarsa da yaransu da ke gidan yanzu. Kuka sosai Jidda ta yi bayan tafiyarsa, ta ji komai bai mata daɗi a duniyar yanzu, kullum ita kaɗai kamar mayya a gida babu kowa. Tun tana tsoro sosai har tsoron ya ragu. Tana sallar isha ko abinci bata ci ba ta kwanta ta takure cikin bargo, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Abu Turab na zaune saman gadon hotel wajen ƙarfe 10:30. Ya gama abin da yake a laptop ya ajiye yana duba agogon wayarsa. Kira ya duba ya shiga har ya dialing lambar sai kuma ya katse. Miƙewa ya kashe wutar ɗakin ya kwanta yana karanto addu'ar kwanciya. Jawo wayar ya ɗan yi dube-dubensa sai kawai ya shiga call log ɗin ya dialing lambar. Ya kasa ƙin kira saboda yana jin kamar da matsala. Abu kaɗan ke sawa ya ji ba daɗi. Ƙaran wayar ya farkar da Jidda, bacci ne sosai a idonta. Haka dai ta ɗau wayar da ke saman gado ta yi picking sannan ta kai kunne ta rufe ido bata ce komai ba. Jin shirin ya yi yawa Abu Turab ya ce, "Ni zan gaishe ki?" Ta buɗe ido cikin muryar bacci ta ce, "A'a." Nan da nan ya gane ta fara bacci. Bai dai ce ya ce, "Me kika ci?" Shiru bata amsa ba. Ya ce, "Ke?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Kin yi bacci ne?" Kai kawai ta gyaɗa masa ba tare da ta ce komai ba kamar yana ganinta. Shiru ya bayan wani ɗan lokaci ya ce, "Amma sai da kika yi wanka ko?" Tuni Jidda ta yi nisa a baccinta. Bayan 'yan sakanni ya ce, "Jidda." Jin shiru ya katse wayar kawai ya ajiye sannan ya rubda ciki, nan da nan shi ma baccin ya ɗauke shi. Washe gari Jidda na kicin, yau da ya shinkafa da miya take yi tunda ya koya mata yadda ake amfani da blender. Ji ta yi kamar ana buɗe ƙofar falo. Ta tsaya kicin ɗin tana saurare har ta ji an shigo falon. Da sauri ta fito, ido huɗu ta da Ahmad tare da Maimuna. Kallon su kawai take da mamaki. Ya sakar mata murmushi ya ce, "To ko dai mu koma ne?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "A sannunku da zuwa." Duk suka ƙarasa falon, yana kallon ta yana murmushi. Maimuna na kallon Jidda, ita ma tana murmushi ta ce, "Sannu da gida Anty Amarya." Murmushi Jidda ta ƙirƙira ta ƙaraso ita ma cikin falon. A ranta ta ji daɗin ganin sa. Ahmad ya zauna ya ce, "Ya gidan Jidda?" A hankali ta ce, "Lafiya lau, ina yini?" Ya ce, "Lafiya alhamdulillah. Dama an kawo mai gadi gidan ne?" Kallonsa kawai Jidda ke yi kafin ta ce, "Ni ma ban sani ba ai." Tausayinta Ahmad ya ji can ya ce, "To ba za a kawo mana ruwa ba?" Tashi Jidda tai tana murmushi a kunyace ta wuce kicin ta kawo musu har da lemo. Tun Jidda na ƙin sakin jiki har daga ƙarshe ta saki jiki gaba ɗaya. Ahmad ya dinga mamakin ganin ashe tana da baki, ga zaƙin murya kamar zabiya. Sosai Maimun ta ji tana son Jidda, har abinci sai da ta kawo musu. Ana kiran azahar Ahmad ya ce mata za su wuce don yau ma zai koma Abuja. Lokaci ɗaya mood ɗinta ya canja. Maimun sai ta ji tausayinta. Makullin gidan ya miƙa mata ya ce, "Su Maimun za su dinga zuwa taya ki hira akai-akai idan kaftin baya gari, so kar ki damu kin ji." Kasa ba shi amsa tai don har hawaye ya kawo idonta. Dariya ta bashi ya kasa da murya ya ce, "Amma fa kar ki sanar masa zuwan mu kin ji, wata ran idan na zo tafiya zan yi da ke daga gidan gaba ɗaya." Ta gyaɗa mishi kai a hankali suka tafi. Duk yanda ta so daurewa ta kasa, sai da ta yi kuka. Bayan la'asar wajejen ƙarfe 5 ta gaji da zaman ɗakin da tsayuwar windo ta fito. Kallon hanyar da zai kai ta fat ɗin Abu Turab ta yi.
Tun ranar da suka fito daga wajen bayan ya nuna mata takarda, bata sake bin hanyar ba. Tsaye tai tana kallon direction ɗin, can dai ta ƙarasa tana tafiya a hankali har ta isa ƙofar falonsa ta buɗe tana leƙen ciki. Komai na falon fes, ko alamar datti bata gani ba, sai wani ƙamshi ma da take ji. Shiga falon tai tana bin ko'ina da kallo, gabanta ya dinga faɗuwa. Can ta ƙarasa wani ƙofa da ta gani. Buɗe ƙofar ta yi a hankali tana leƙen ciki. Ɗaki ne da wani babban katifa da bedsheet a kai. Babu abin da babu a babban ɗakin. Ƙarasawa ta yi ciki tana kallon wani tebul da jirgi a kai. Zaro ido ta yi tana kallon ƙaramin jirgin, ɗauka ta yi da hannu biyu tana jujjuyawa ta kai idonta tana leƙa ɗan windo ɗin jirgin. Hotonsa ta gani jikin bangon ɗakin da fararen kaya, ya riƙe hula tsaye kusa da wani ƙaton jirgi. A ranta tunani ta shiga yi, ƙila shi ya taɓa ganin jirgi tun daga shi ya yi hoto kusa da jirgi. Ita dai a sama kawai take hango shi ɗan mutsili. Kallon fuskarsa ta dinga yi, lokaci ɗaya gabanta ya faɗi, tana ganin kamar zai iya magana a hoton. A hankali ta juya ta ga wani ƙofa ta ƙarasa ta buɗe, ta ga wani bakeken banɗaki da abu kamar ƙaton glass a ciki, har tana iya hango ciki. Kwata-kwata banɗakin ba irin nata ba ne, ga shi da girma sosai, ko'ina a bushe yake, sai ƙamshin banɗaki yake. A hankali ta rufe ƙofar sannan ta buɗe wani ƙofar ta gani daga can ƙarshe. Zaro ido ta yi ganin ƙaramin balcony, ta dinga bin gidan da kallo daga nesa wanda ke shimfiɗe da grass carpet, ga wasu flowers a gefe. Sosai wajen ya mata kyau ba kaɗan ba. Ta kalli wani babban gida da ke kusa da gidan, suka yi ido huɗu da wani da ke zaune shi ma a balcony. Laptop ne a gaban shi da drink, shi dai kallonta kawai yake. Ta sunkuyar da kanta da sauri ta juya ta koma ciki ta kulle ƙofar. Da sauri ta koma ɗakinta. Daren ranar bayan isha Abu Turab na Abuja a gidansa saboda yanayi sun koma Kano. Anisa ce zaune kusa da shi a ɗakinsa ya ce, "Kin ce kina da lectures da safe, me yasa kike bacci?" Ta rai ta ce, "To ai ba laifi ba ne don na ƙi zuwa lecture." Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Haka ne." Da mota ta lumshe ido kusa da shi ya ci gaba da abin da yake. Bayan 'yan mintuna ta buɗe ido tana kallon sa ta ce, "In tambaye ka mana kaftin." Ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Kwana biyun nan kamar fa ba ka ɗaukin ganina." Ya buɗe ido sosai ya ce, "Me yasa kika ce haka?" Ta maraice ta ce, "Haka na ga alama. Ko akwai wani abu a zuciyarka ne?" Murmushi ya ce, "Yaushe rabon da mu haɗu? Kusan fa kwana 10." Ya ji hancinta ya ce, "Ke kin fiye ja mutum aji ne." Rungume shi ta cike da shagwaɓa ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, ai kai ɗin ne sai ka zo Abuja kake neman mutum." Ya cire hular kanta ya ce, "Da gaske?" Dariya ta yi ta ce, "A'a, wasa nake mai kaftin ne kaɗai." Ya murmushi, "Cikin 'yan kwanakin nan su abbanmu za su je gidanku insha Allah." Ta ware ido ta ce, "Da gaske mai kaftin?" Ya ce, "Insha Allah." Rungume shi ta yi ta ce, "Gaskiya ina jira." Ya dan haɗe rai ya ce, "Baby kuma?" Dariya ta yi sosai ta ce, "Au to yi haƙuri, na manta ba ka son sunan baby. Amma fa kada wata ran ka zo ka yi ta roƙona in kira ka da baby." Ya ce, "Sai ka ce wani jariri." Dariya kawai take tana kallonsa don tun ba yau ba ta san bai san irin wannan soyayyar da yawanci yake kiransa da na yarinta. Ta ɗaura kanta saman kafaɗar shi tana jin wani sabon son shi na fuskarta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.